A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuke gani kai tsaye kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan fassarar mafarki. Wanda insha Allah yau idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da dama za mu fassara muku wato mafarkin wanda yi mafarki ya shiga aljanna a cikin baccinsa. Kamar yadda wato a bidiyon da muka yi a baya, idan yan uwa sun bibiya a channel ɗinmu mai suna Assankawi TV akan YouTube, mun ba da wato mun fassara muku wato fassarar mafarkin wato wanda ya shiga wuta. To yau za mu kawo ma'anar fassarar mafarkin wanda ya shiga aljanna. Insha Allah wannan cibiya tamu kamar yadda yan uwa suka sani tana da nambar waya da ake tuntuɓar ta ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, wanda za ku ga ita ce a jikin screen, wanda insha Allah idan kuna neman fassarar wani mafarki ko kuma kulluwar mu'amala a tsakaninmu za ku iya tuntuɓar mu a ƙarƙashin wannan nambar waya insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suka sani, shi abin da ya shafi wato fassarar mafarkin shiga aljanna, malamai sun yi magana kusan guda uku. Na farko suka ce idan mutum ya yi mafarki ya shiga aljanna, a tsakanin abubuwan nan guda uku ɗaya zai faru. Ko dai ya zamana wato a kusantowar ajalin mutum ne, ko kuma ya zamana akwai wani laifi da mutum yake aikatawa mara kyau, yana saɓon Ubangiji, kuma Allah zai albarkace shi, wato zai ba shi ikon tuba daga wannan laifin, ko kuma ya zamana cikar muradi ne na wani abu da ake nema bayan kuma an sha wahala a cikinsa. To insha Allah kamar yadda yan uwa suka sani, a har kullum wato ilimi ana naƙalto shi ne a gurin ma'abotansa. Ana naƙalto ilimi da gurin ma'abocin ilimin, wato a ta hanyar abin da ma'abota ilimin suka tabbatar, ba wai da ra'ayi ko a fahimtar ka ba. A'a, abin da ka fahimto a ƙarƙashin fahimtar magabata shi ake kira ilimi. Da haka insha Allah za mu yi magana a ƙarƙashin wato fassarar wato Malam Ibn Sirina da kuma Abdulgani Annabulsi, menene abin da suka abbara wannan mafarki na wato shiga aljanna. Insha Allah ƴan uwa kada ku manta, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan program na wato fassarar mafarki, inda wannan cibiya tamu wato tana harhaɗa magunguna daban-daban na gargajiya kamar yadda kuke gani. A farko dai za ku ga wannan shine sabulu wanda kusan ɗan uwa da suke zuwa gida da kuma waɗanda suke bibiyar mu ta ya hanyar wato yanar gizo sun san sabulai daban-daban da muke harhaɗawa don amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu. To yau ma ga wani sabon sabulu mun haɗa muku wanda ya shafi ɓangaren dafa'i, jalabi, ibdali da kuma raddi, wato warware sihirin jikin mutum, wato bawa jiki kariya daga sharrin mai sharri, wato abin da ya shafi wato mayar da sharri daga wanda ya nufi mutum da sharri, shine raddi kenan. Warware sihirin jiki, lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu ko kuma rashin lafiya majahuliya da take damun mutum. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani, kuma kamar yadda ake amfani da shi, ana amfani da shi kamar yadda ake amfani da normal sabulu. Idan ka shiga kai wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, akwai hayaki da ake amfani da shi wanda ake turarawa a jiki. Albarkacin manzo Allah sallam, duk wani shaidani da yake jikinka ko wani sihiri da yake jikinka zaka warware shi, zaka kori shaidanin da yake tare da kai, ko wanda yake wato shaidani irin akwai nakitul wa'adima, aljanu masu saba alkawari, za a yi ruqiya ma su ce sun fita, gobe za su kuma dawo a kojibi. To albarkacin manzon Allah sallam, duk mutumin da yi amfani da wannan sabulin yana fama da rariyar hannu, kuɗi za su ringa zuwa hannunsa ba za su yi albarka ba. Ko kuma budurwar da samari suke zuwa sai ana dab da za a yi aure sai su gudu. Duka wannan akwai sharri na abin da ya shafi aljanu. To albarkacin manzo Allah sallallahu ana amfani da wannan sabulu da kuma hayakinsa, ana samun mafita gwargwadon iko albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ga daga gaba, za ku ga zallar garika ne na itatuwa, zallar magungunan gargajiya ne na abin da ya shafi sanyi, basir, shawara, malaria, typhoid, ulcer, hawan jini da kuma abin da ya shafi ciwon HIV and AIDS da matsalar wato maganin ƙarfin maza sadidan da shauran magunguna daban-daban wanda muke haɗawa.
Ta yadda sai dai mu'amala idan ta kulla tsakanin mu za mu san damuwar mutum da kuma abin da za mu iya yi albarkacin manzo Allah sallallahu. Wannan dai duka muna harhaɗawa ne domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin garin Kano, kuma akwai nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu a wacce ita ce 07066677916. Wannan cibiya tamu kuma tana tura sako a ko'ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. Matuƙar alaƙa za ta ƙulla tsakaninmu a kuma ka ba mu full address, za mu iya tura ma da sako ko a ina kake, ko a wace ƙasa kake, ko a wanne gari kake. Muna da agent a cikin garin Kano, sako zai zo har garin da kake, har a ƙasar da kake insha Allah. Da haka in uwa, we shall back to our normal business. Kamar yadda muka faɗa, malamai da yawa sun yi tabirin wato wannan fassarar mafarki, amma za mu ɗauko fassarar mafarkin malamai guda biyu, kuma a ciki za mu fitar da natija wacce za ta ba da ma'ana a ƙarƙashin fassarar mafarkin wato a shiga aljanna a cikin bacci. A Malam Ibnu Sirina, bari mu fara da shi, ya ce wato mafarkin shiga wato aljanna a cikin bacci yana ishara akan kusantowar ajalin wanda i wannan mafarkin. Na farko kenan. Na farko kenan. Sannan ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya shiga aljanna tare da wani, kuma ya zamana yana aikata wani wato saɓon Ubangiji, akwai wani mummunan aiki da yake aikata, sai yi mafarkin ya shiga aljanna, to hakan yana ishara akan Allah subhanahu wata'ala zai ba shi iko da damar da zai tuba daga wannan wato laifin da yake aikatawa mummuna, kuma zai zama da wannan tuban nasa za ta zama dalilin haɗuwarsa da Allah lafiya. Ya ce idan ya zamana wato mutum ya yi mafarki wani ɗan uwansa ko abokinsa ko wani mutum yana masa bishara da shiga aljanna, to hakan yana ishara akan wato Allah subhanahu wata'ala zai riskar da shi wata iriyar dukiya mai tarin yawa, arziki wanda zai riskar da shi wato aljanna. A dalilin wannan arzikin zai amfanar da al'ummar manzala sallam, kuma hakan zai zama dalilin wato shigarsa wato aljanna. Yace idan mutum yayi mafarki wato yana cikin wani kunci ko kuma wata damuwa, kuma sai ya ga ya shiga aljanna. Mutum yana cikin wani kunci da damuwa kuma sai yi mafarkin ya shiga aljanna, to hakan yana ishara akan wato Allah subhanahu wata'ala zai fitar da shi daga wannan kuncin da kuma damuwar da yake ciki. Idan mutum yayi mafarki ya shiga aljanna kuma ya zamana mara lafiya ne, bai da lafiya, yana fama da rashin lafiya, to hakan yana ishara akan wato Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa wato waraka a cikin wannan ciwo da yake fama da shi. A wannan a takaici kenan a ƙarƙashin fassarar Malam Ibn Sirina. Shi ku Malam Abdulgani Annabulisi, babban malami, ya ce wato shi fassarar mafarkin shiga aljanna a cikin bacci malamai da yawa sun abbara shi a bisa ma'anoni daban-daban, amma kuma duka idan ka ɗauki ma'anonin za ka ga suna fitar da natija ne ƙwaya ɗaya a ƙarƙashin ta'abirin da suke. Ya ce na farko, wanda ya ga a cikin baccinsa ya shiga aljanna kuma ya sha abubuwan da suke a cikin aljanna. A misali, da ka shiga aljanna sai ka sha irin su nono ko kuma irin su ma'ul kautsar ko kuma ka sha irin su giya a cikin wannan aljanna, to hakan yana ishara akan me? Wato mutum zai samu ilimi mai albarka gwargwadon ya ce ya sha wannan abin shan a cikin aljanna. Ya ce idan mutum ya ga ya shiga aljanna a cikin baccinsa kuma ya riski dukkanin abubuwa na ni'ima da ake riska a cikin aljanna na wato abubuwan sha da kuma ci, to hakan yana ishara akan wato mutum zai riski muradinsa na wani abu da ya jima yana nema, bayan an fafata ba a riski wannan abun ba, to lokacin riskar wannan abun yayi. Ya ce haka wato mafarkin shiga aljanna yana ishara wato a bisa wato tuba da kuma komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ga wanda yake wato musulmi. Idan kuma ya zamana wanda yi mafarkin ya shiga aljanna ba musulmi ba ne, kafiri, to akwai yiwuwar Allah subhanahu wata'ala zai albarkace shi da wato shiga musulunci. Idan kuma musulmi ne, to hakan majority yana ishara a bisa tuba Tuba akan wani zunubi da yake aikatawa, ya koma ga Allah, wanda hakan zai zama dalilin riskar Allah lafiya, ya shiga aljanna. Wannan shine a taƙaice kenan. Idan Allah subhanahu wataala ya bamu iko da dama, za mu iya ɗorawa daga inda muka tsaya. Kamar da yadda 'yan uwa suka sani, wannan cibiya ta Asan Cognitive and Islamic Medicine Kano ita ce take harhaɗa muku waɗannan magunguna na gargajiya, kuma muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin Najeriya. Kuma kada ku manta, yau ma dai insha Allah mun haɗa muku sabon sabulu kamar yadda kuke ganin sa. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani a ɓangaren jikin mutum, warware sihirin jiki, lalata binne, matsalar lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu a jikin mutum, abin da ya shafi wato neman kwarjini da haiba, farin jini a cikin abokanin mu'amala. Wannan sabulun yana da matuƙar amfani sosai, kuma muna tura shi a ko'ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje, matuƙar an bamu full address. Akwai magunguna na gargajiya zalla, maganin ƙarfin maza, maganin basir, shawara, sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, hawan jini da sauran cutuka daban-daban da muke taimakon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su yan uwa. Don haka, kamar yadda muke faɗa har kullum, abubuwan nan da muke haɗawa ba magunguna ba ne na 'yan wa'azin kasuwa, a magunguna ne da muke ɗauka a cikin asararan manya-manyan bayin Allah waɗanda suka samu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muke ƙoƙarin wato ɗaukar asiran mu tafi kasuwa mu har haɗo magungunan domin mu amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ni ɗin nan, alhamdulillah, shukran la fakara, ina amfani da asararu na Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, kuma na fitar na hada domin na amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan cibiya tamu tana aiki na abin da ya shafi wato cire aljani daga jikin mutum. Ko a ina mutum yake ya faɗi wato damuwarsa ta matsalar aljanu, za mu iya cire aljanin, za mu kore shi daga jikinsa har a koma ga Allah, ba zai kuma dawowa ba. Akwai ayyuka daban-daban da muke yi na saukan Alkur'ani akan damoyin yan uwa. Muna mu'amala da 'yan siyasa, 'yan kasuwa da shauran 'yan uwa duka dan amfanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A San Native and Islamic Medicine Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.